Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, maza da mata, yan uwa da abokan arziki duka dai ina yi muku barka da yau. To na ƙara dawowa, duk da dai akwai waɗanda suka isa da ni sun yi min magana akan kada in ƙara yin magana akan wannan case ɗin, amma ina so in tsarge ta ne tun daga a tsage a fede biri ake cewa, tun daga kai har zuwa wutsiyarsa. Malamin nan dai ya ƙara fitowa ya ƙara yin wasu bayanai, lalle lalle yana so sai ya gamsar da duniya cewa ni mutumin banza ne. Ni kuma ina so nuna masa cewa babu fa wanda ya fi wani a wurin Allah sai wanda ya fi tsoronsa, kuma ita imani a zuciya take ba a sutura ba. Don haka zan sa dukkan abin da ya faru tun daga farko har zuwa yanzu mutane su gani, don saboda su tabbatar da cewa wannan mutumin biyansa aka yi tabbas. Saboda na riga na yi bincike na, ba kuma zan kai shi kara ba saboda suna yake nema. Kuma wallahi babu dalilin da zai sa in je in yi rigima da shi har in je kotu ko wani abu. Amma idan kotu zan tafi ya ɗauru. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa maza da mata, yara da manya na jihar Kano baki ɗaya. Ina son yi amfani da wannan damar domin in ba ku haƙuri a game da wasan da zan gabatar a Hajji Event Center ranar Lahadi. Wannan wasan ba zai yi ba a dalilin censorship board sun tura faɗa musu cewa sun dakatar da wasana, kada in je in yi wasa sai na je na yi clearance. Da haka a yi haƙuri. Sannan kuma tun kafin sallah ta zo suka kira waɗanda suke wasanni har da gidan solo da muke dan zagayawa duka, suka sanar da su cewa ba sa buƙatar wani mawaki ko kuma wani ɗan fim ya zo wurin wasa ya yi waƙar siyasa, wanda dukkanmu ba wasan siyasa nake yi ba. Abu da na sani shine kawai a kaina ne aka ƙirƙiro wannan abun, saboda ni ne nake hawa kan stage nake waƙan cewa in nake waƙa nake ce in na ga dama a gidan Kwankwasa zan kwana, in na ga dama a gidan Abba, in na ga dama a gidan Sunusi Lamido. Wannan ba siyasa ba ne, saboda ban kira siyasa, ban kira PDP ko APC ba. Ra'ayina ne wannan aka tauye shi. A dalilin wannan ne yasa kuka ga gabaki ɗaya wannan sallan ban yi wasa a jihar Kano ba. Ina da wasa kusan guda biyar zuwa bakwai, duka ne cancelling ɗinsu, sai na bar na Hajji Event Center saboda na ga cewa nan ne kaɗai inda yara suke zuwa, so in ma za a yi wani cin mutunci ko hayaniya ba za a yi a wurin masu albarkacin yara. To shi kuma gashi nan yanzu shi kuma sun aiko cewa lalle in je in yi clearance. To abin da na sani shine na tafi Ghana na yi wasa, ba su taɓa ce in je in clearance ba. Na tafi Niger na yi wasa bila adadin, ba su ce in je in clearance ba. Na tafi Kamaru, na tafi ƙasashe da yawa, duka na yi wasa. Sannan kafin wasa na da tun daga ranar sallah har zuwa yau, sannan kafin wasa na artist da yawa da yan fim duka sun yi wasanni kuma babu wanda ya je clearance a censorship board, sai a da mazan buƙata. Saboda haka ta koma siyasa. Wannan dalilin ne na ce to tunda Kannywood ta koma siyasa kamar jam'iyya ce ta PDP APC, to ni ba na son riƙa yin siyasa. Na fita, na ce ba zan na fita daga cikin wannan masana'antar saboda me? Saboda ya
Zabe yana nan shi aka nada, sai aka ce dole duk wanda zai yi fim daga yanzu sai an tace, an tabbatar da abubuwan da ba su dace da tarbiyya da al'adarmu ba. Haka suka faɗa ko malam Adam ya dango daga jin wannan ko sai ce fit na mafita. Da haka sai gashi ya fito ya bayyana, ni na ga bidiyon, ya bayyana bidiyon a shafinsa yana kiran mutane cewa ya fita daga cikin ƙungiya ta Kannywood, da haka yanzu yana so ya ci gashin kansa, da haka yanzu zai fitar da sabon fim mai suna Sabon Sarki. Ko Sabon Sarki ne ko in ba kuskure ba sunan.
Ka ji fa, akramakallahu, a abin da ya fitar da ni daga cikin masana'antar Kannywood daban, abin da ka ɗauko ka ce da a dalilinsa na fita daban. Wannan shine ƙarya na farko, ko kuma in ce ƙazafi na farko da kai. Sannan kuma na yi sanarwar cewa ina buƙatar sabuwar jaruma a cikin sabon fim mai sunan Sabon Sarki ranar 17 ga wata, tun kafin hukumar tace fina-finai ta ce za ta fara tace tantance 'yan fim. Tun kafin ta fara me ta fara ce za ta fara tantance 'yan fim, na yi sanarwa ina buƙatar sabuwar jaruma. Kai kuma cewa kai me?
Sabon Sarki ne ko in ba kuskure ba sunan fim din kenan. Don haka yana neman 'yan mata wanda shekarunsu bai ɗara 20 ba, Daga 18 zuwa 17 zuwa 19. Da haka yana bukata, idan kina bukata sai ki aje sunanki a shafi kaza. Kun ga bidiyon ai? Wasu sun ga bidiyon a shafi kaza. Da haka idan suka bibiya in saje, sai ta zo a yi mata interview, a tabbatar da za ta iya abin da ake bukata ko ba za ta iya ba. Jama'a, kun ji, 'yan mata yake bukata, 'yan shekara 18, 'yan shekara 19, 'yan shekara 17. Baya son wanda suka ɗara shekara 20, saboda ba za su yi musu abin da ya kamata ba.
Wannan shine karya na biyu. Akaramakallahu, ka ce na ce duk wanda take da sha'awar fim ta zo ta dora sunanta da lambar ta da me da me. Ni ba haka na cewa ba. Ga abin da na ce. Har yanzu dai zance na akan Sabon Sarki audition ne. Mutane da yawa suna magana ba su fahimta ba. Abin da nake nufi a nan shine wadda take son shiga fim sabuwa ko kuma wadda take cikin masana'antar sabuwa, mai karamar jiki, wanda akalla ta kai shekara 18. Abin da ya sa muka ce mai karamar jiki, saboda jarumar fim din ana so ta zama kamar teenager ce, kamar da ce wanda idan wani abu ya faru da ita mara kyau, ko raping ko wani abu, zai zama kamar child abuse ne, saboda fim din akan haka yake. Shi yasa muke buƙatar wadda ta kai shekara 18 amma mai karamar jiki kuma kyakkyawa, wanda ta iya rawa, saboda musical love story ne. So ku yi tagging, ku posting hoton ku account ɗin ku, sai ku yi tagging #SabonSarkiOnlineAudition2019. Mu kuma a ciki za mu duba wanda hotonta zai yi matching da audition din, sannan mu zo mu saka ranar audition din a online. Kina gidanku za ki yi audition din, kawai za mu tura abin da muke bukata ku yi, sannan ku yi. A ciki za mu zaɓi jarumar da ta dace. In ba ta taɓa yin fim ba, sai mu sai da za a yi a tura ta wajen ƙungiyar mu da mu da muke ciki, su wannan su a nuna, a gaya mata yadda abubuwan suke da iyayenta su sani da shauransu. Idan kuma wadda take cikin fim already, su ta zo gidan sauki, kawai sai dai a kira ta kuma a zauna da ita, a bata script ɗin ta je ta yi going through kafin lokacin da za. To ka ji fa, akaramakallahu, babu wadda na ce ta zo a yi mata interview, babu wadda na ce ta ɗora lambarta. Cewa na yi duk wadda take da sha'awa, wadda take cikin masana'antar ko kuma wadda take sabuwa, idan ta cancanta. Sannan na ce kina cikin gidanku, kina cikin gidanku, za a tura miki abin da ake bukata na kalmar dialogue ki faɗa da kuma me expression da ake bukata. Kina gidanku zaki, idan kin ci a gidan naku din, za a zaɓe ki. Sannan idan yar cikin masana'antar ne, ta kwana gidan sauki tun da dama tana yin fim. Idan kuma sabuwa ce wadda take da sha'awa, dole za a tura ta ina? Wajen kungiya, su bata mai tantance ta, wa iyayenta sun yadda da me da me, kafin ni a matsayina na mai fim in saka ta a cikin fim dina. Amma akaramakallahu, kawai sai kai twisting saboda kana buƙatar mai baƙin fenti a fuskar Adam A Zango.
Su yi musu abin da ya kamata ba. Kaga ya ɗaura ɗamarar rusa tarbiyyan 'ya'yan musulmai ko? Saboda idan yana cikin ƙungiyar ba za su bashi ya wancan ɗamarar ba. Yanzu bari ya fita, idan ya fita sai ya ci gashin kansa, ya duk abin da yake so. Kuma tabbas mun ji labarin waɗanda suka kai sunayensu, mun ji labarin wanda suka kai sunayensu, sun kakkai 'yan shekaru 18 nan da sauransu, suka jajje ana musu interview a ƙasan nan. Aka fito aka yi wannan, kuma gwamnatin ƙasar
La hawla wala quwwata illa billah. Kai akaramakallahu, gaskiya baka tsoron Allah. Wallahi la azimu, babu Allah a zuciyarka. Tun da aka yi wannan abin na social media cewa za a yi audition, da aka canja wa abin magana kamar salo, kamar yadda na faɗa, na dakatar da shi, babu yarinya guda ɗaya wanda aka kira a waya ko aka ce mata ta zo kai ta yi ma magana ma a bidiyo ma a social media ma, babu wadda aka ce har yau. Amma ka ce wai kuna da labarin waɗanda suka tuttura sunayensu, aka kira su ma suka zo aka yi musu interview. Allah ya isa.
Allah ya saka musu, kuma shi ne ya ɗaukar ɗamaran wannan.